In dai kina fama da matsalar rashin haihuwa ko kana fama da matsalar rashin haihuwa bisa kowane irin dalili, ko sihiri ko matsalar aljanin nan mai suna Junnul Ashik, a kowane irin dalili, kowane irin cuta ce ta haifar da haka, a haɗa waɗannan abubuwa guda takwas da zan zayyana su yanzu tare da wannan addu'a yayin shan magani. Abu na farko, a nemi buzul fijil cokali 10, garin habba cokali 10, yansun cokali 5, garin hulba cokali 5, karfis cokali 5, garin zaitun cokali 10, garin albabunaj cokali 5. Wannan haɗin a haɗe shi waje guda, sai a raba gida biyu. A samu zuma lita 3 mai kyau, lita 3 mai kyau maras haɗi, asalin mai kyau kuma banda zuma ta kiwo, mai kyau ɗin za a samo ta daji. Idan aka nemo aka haɗe, a cakuɗa shi ya cakuɗu, za a sha cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da dare. Na daren lokacin jima'i za a sha. A duk lokacin da za a sha maganin sai a yi wannan addu'a: Rabbi habli min ladunka dhurriyyatan tayyiba. Ya Allah, ka bani zuri'a mai albarka. Sauran garin maganin da aka aje shi a gefe, za ta sha teaspoon gab za ta yi al'ada da saura kwana 10. Ku kiyaye, bayan ta gama al'ada za ta sha na kwana 7. Haka za ta yi ta yi. Shi kuma na zuma ɗin idan an fara shi babu tsayawa. Shi kuma wannan na teaspoon wanda za ta sha shi a ruwan zafi, shi kuma za ta sha shi gab da za ta yi al'ada da saura kwana 10. Sannan kuma bayan ta gama al'ada za ta sha na kwana 7. Insha Allah, in dai aka tafi akan haka, bi iznillahi za a samu haihuwa, ko da ko akan bisa wani irin dalili. Taimaka ku yi sharing domin yan uwa da yawa za su amfana. Ga wanda suke so a musu consultation ko sayan haɗaɗɗen magani, akwai namba a bio, za ku iya ɗauka ku kira kai tsaye ko kuma ku tura mana saƙon WhatsApp. Ku taimaka ku yi sharing domin sauran yan uwa su amfana. Wannan sadaukarwa ce daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya, wato Darul Thaqafa Habs Global Services Limited. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.